Gudanar da zanga-zanga dangane da tsadar rayuwar da ake ciki a halin yanzu. Wanda suka jagoranci ga sunan dai da ƙananan yara ne da gungun matasa ga
Yawa. Tsadar rayuwa ba za mu iya ba. Ba za mu iya ba.
Tsadar rayuwa. Ba za mu iya ba. Tsadar rayuwa. Ba za mu iya ba. Tsadar rayuwa.
Ya isa.
Wannan shi ne shugaban ƙungiya. Sunana Umar Sa'idu Bello Rijiyar Lemo, layin kotu.
To gashi mun gan ku kun fito wannan zanga-zanga. Me ya ji hankalin kuke wannan zanga-zanga?
Abin da yake faruwa, iyaye, yara, tsoho, tsohuwa, matashi, mai ji, mara ji, kowa abu ya dame shi. Tun ba ma magana har abun ya kai mun fara magana. Mun san kowa yana yin ci uku a rayuwa, kowa yana yin ci uku, mun sani. To amma ya gagara yanzu, sai dai ka dawo ci ɗaya, ci ɗayan ma ya gagara, baya yiwuwa, sai dai a je wajen masu abinci a siyo abinci. Siminti ya yi tsada, shinkafa ta yi tsada, shinkafa ₦7,000 ce amma yanzu ta koma 70,000. Siga ya yi tsada, ₦8,000 ne amma ya koma 75,000. Ya ake so mi? Ya ake so mi?
To menene ya haifar da hakan kenan?
Mu abin da muke so yanzu, gwamnati muna so ta shiga cikin al'amarin nan. In ko ba haka ba, mu abin ya kai mu bango, ga mu nan da yara da manya mun gaji. In ba haka ba za mu yi bore, magana gaskiya ke. Muna buƙatar tallafi.
Muna buƙatar wannan gwamnati take hawa.
Kai yanzu sau nawa kake ci?
Ni yanzu ni ga yanzu gaskiya sau ɗaya nake ci, ina dagewa in yi ci ɗaya in yi na biyu. Amma ni ba ni nake jin kaina ba, akwai wanda ba sa iya fita su nema, in sun fita ma ba sa samu.
To ai shugaban ƙasa ya ce gwamnatinsa tana iya bakin ƙoƙari, ya alaƙanta abin da cewa 'yan adawa ne.
Ba magana yan adawa, mu har yanzu ba mu gani ba. Ai ba wai iya mu ba ne ba, duka Najeriya kowa ya san me yake faruwa. Tsadar rayuwa ta zagaya.
Muna neman wanda shugaba mai adalci domin ta mana adalci a halin nan da muke ciki. Da ana
To mu muna buƙatar a mana adalci.
'Yan siyasa kasuwanci, wani yana cewa shigowar 'yan siyasa cikin harkokin kasuwanci. Me ya shigar da su harkokin kasuwanci?
To amma ni abin da nake gani, ita gwamnati ai ita za ta iya da kowa. Za ta iya da kowa ita gwamnati.
Ba wanda ya gagari gwamnati.
Ba wanda ya isa ya gagari gwamnati.
So muke a mana
Gwamnati in ta kira 'yan kasuwa aka zo aka zauna, dole za a yi sulhu.
To kai ya sunanka?
Sunana Yusuf. Saboda shigowar 'yan siyasa kasuwanci ya sa tattalin arziki ya lalace. Ɗan kasuwa ya zamana a ce da yana sa farashi, yanzu ɗan siyasa ne zai siye kayan ya zo ya bashi akan farashi. Kawo ko dole mu samu da haifar da matsala. Ko ba haka ba ne ba? Dalilin da ya sa kenan, saboda 'yan siyasa ba Allah ne a ransu ba, shine shi ya sa.
Ni sunana Usman Aliyu. Da buhun siminti 3,500 ya dawo 4,500. Yanzu mun na je na tambayo buhun siminti jiya, zan je a gini na da an ce mun 10,000. Ya ake so mi da rayuwa? Kana ci so uku, yanzu ka dawo ci so ɗaya. Ni so ɗayan ma ni sa'in sai na je na yi moja sannan an bani na ci. Ya ake so mi? Da ni dan iska ne, amma sai dai an ce Abba ya hau mulki, gashi nan yanzu ina so Abba ya taimaka min.
Menene kiran ku ga gwamnati dangane da wannan?
Muna neman gwamnati ta shiga lamarin nan na rayuwa, ta mana adalci, saboda ta sai hannun da kasuwanci. Abu ya yi tsada, shinkafa 3,000 yanzu ta koma 7,000 da something. Ya ake so mi da rayuwa?
Bakwai ko dubu
7,000.
70,000. To ya ake so mi da rayuwa? Ina zuwa ina so mai gwangwani ɗaya ₦180, ya dawo 300, yanzu ya koma wajen 800. Don Allah gwamnati ya ta duba wannan lamari na rayuwa, ya taimake mu, ya taimake mu. Ga mu nan mu da mutane da yawa, don Allah ya taimake mu. Yau ga yara ƙanana su za zuwa makaranta, ya ake so a yi?
Assalamu alaikum. Sunana Usman Sada, Rijiyar Lemo, titin Ɓaure. Yawwa, abinda muke kira ga gwamnatin nan, ga dai tana gashi nan dai ana ta jarida, 'yan jarida sun fito suna ta ɗaukar hotuna. Gwamnatin nan ta duba mana, ta mana adalci, ta duba mana, ta saka mana komai yadda muke yi da. Muna ganin a da ba ma samu, yanzu gashi abin har ya kai intihanin ma sai dai ku ci so ɗaya, so ɗayan ma sai gidanku suna da mugun hali za a ci wannan ci ɗayan. Ya kamata gwamnatin nan dan Allah dan Annabi ta duba mana. In kuma ba za ta duba mana ba, to so ake ƙananan yara da kowa da kowa da kowa ya mutu ya bar duniyan nan, in dai gwamnati ba ta duba mana ba. Muna jan hankali gwamnatin nan, dan Allah dan Annabi ta taimaka ta duba mana.
Assalamu alaikum. Ni abin da nake so Allah da gwamnatin Kano, sunana Abdullahi Umar. Unguwa ta Rijiyar Lemo, layin kotu, a nan nake rayuwa. Idan Allah, abin da nake so da gwamnati, dan Allah ta duba akan ƙananan yara yanzu, yara da Da ƙaramin yaro dan shekara 3, 4 zai iya rubuta sunansa, amma yanzu yaro ya kai shekara, yaro shekara 15 ma bai iya Hausa ba, bai iya rubuta sunansa ba, wanda na fita sai Turanci ya dan gaya mana abu da Turanci ba zai iya faɗa ba. Yanzu yara sun gagara makaranta, ga ta gagara komai, Islamiyya da boko komai ya gagara, komai ya lalace. Kowane yaro burin sai fito waje iya bara, iya neman abin da zai ci. Ina neman gwamnati dan Allah taimaka, taimaka dan Allah ta duba ƙananan yara ta ɓangaren abinci, ɓangaren makaranta, ɓangaren asibiti. Taimaka dan Allah ta duba shiga cikin wannan lamarin. Allah ya saka da alheri.
Tsadar rayuwa.